Wancan gashi can. Ƙaramin can. Bakin yawa.
Duka ƙungiyoyin addini da muke da su a Najeriya, babu wanda zai aminta da su. Wanda ya ce, muka ce to da'awarka ba ƙungiya da ke irin tashi yaƙi da bid'a da faɗa da shirka, ya ce wai wanda ke yi dama dama ita ce Izala. Kuma su ma 'yan ƙungiyar Izala suna kafirci. Wani kafirci suke? Suna jefa kuri'a kuma suna kiran mutane cewa a yi siyasa. Dukkan ƙungiyoyin addinan musulunci kafirci. Karantar wannan irin karantarwa su Muhammadu Yusuf ne. Kuma daga cikin karantarwa ya ce to muka tambayi menene kake ƙoƙarin ka ci, wani buri kake so ka cimma? Burin su yan za su yi su cimma su mai da Najeriya a ƙasar musulunci. Irin ta jihadin Shehu Usmanu ya ambaci wannan. Da kuma ya kuma ambaci Muhammadu Yusuf. Saboda haka wannan aƙidun duka na Boko Haram.
Ku kamar gwamnatin jihar Niger da kuka ɗauki wannan mataki na dakatar da shi bisa waɗannan dalilai, babu kuskure a cikin misali ko kuskure haka a ce ba ku fahimci wani abu ne?
Ba kuskure, in dai ba wanda zai tuwe mai ce mun kuskure, don mun zauna da shi sosai, kuma ba zama ba mutum ɗaya ba ne. Mutumin da ma Kur'ani ma bai iya karantawa gashi a hannun shi, ya kare yana karantawa malaman da ba su riƙe da Kur'ani suna mai gyara. Sunana Umar Faruk Abdullahi, Director General na ma'aikatan addinai na Niger State.
Kun ba da sanarwar dakatar da wani malami a nan jihar taku ta Neja, kamar me ya faru?
A muna zargin yana da aƙidan Boko Haram.
Waɗanne dalilai ne suka sanya ku kuka ga yana da aƙidu irin na Boko Haram?
Ta ai duk abubuwan da yake da'awa ita ce Boko Haram suke karantarwa. Gwamnati kafirci ce, ya jefa kuri'a kafiri ne, wanda ya ma'aikacin gwamnati kafiri ne, ba ruwansu da dukkan malaman ƙasan ba musulmai ba ne. Dukkan ƙungiyoyin addinan musulunci kafirci. Karantar wannan irin karantarwa su Muhammadu Yusuf ne. Kuma daga cikin karantarwa ya ce to muka tambayi menene kake ƙoƙarin ka ci, wani buri kake so ka cimma? Burin su yan za su yi su cimma su mai da Najeriya a ƙasar musulunci. Irin ta jihadin Shehu Usmanu ya ambaci wannan. Da kuma ya kuma ambaci Muhammadu Yusuf. Saboda haka wannan aƙidun duka na Boko Haram.
To kuma ka maganar cewa kamar ya nuna bai gamsu da duk wasu ɓangarori na addinin musulunci na Najeriya ba, kamar ko za ka yi ƙarin haske?
Bai yarda da su ba, duka ƙungiyoyin addini da muke da su a Najeriya babu wanda zai aminta da su. Wanda ya ce, muka ce to da'awarka ba ƙungiya da ke irin tashi yaƙi da bid'a da faɗa da shirka, ya ce wai wanda ke yi dama dama ita ce Izala. Kuma su ma 'yan ƙungiyar Izala suna kafirci. Wani kafirci suke? Suna jefa kuri'a kuma suna kiran mutane cewa a yi siyasa, a yi joinin siyasa, a yi kuri'a, a je. To wannan ita ce abin da ya kafirtar da su.
Ku kamar gwamnatin jihar Niger da kuka ɗauki wannan mataki na dakatar da shi bisa waɗannan dalilai, babu kuskure a cikin misali ko kuskure haka a ce ba ku fahimci wani abu ne?
Ba kuskure, in dai ba wanda zai tuwe mai ce mun kuskure, don mun zauna da shi sosai sama da awa 2. Muna ta kuma ba zama ba mutum ɗaya ba ne. An kawo maganganu na kamar abubuwa da suka shafi hukunce-hukuncen addini ya mun tattauna da shi. To ƙarshe ma in abu ya zama na ilimi wanda aka kamar debate ake ce mai mukabala kenan. To mu muka yi ma yawa, domin wanda ke wajen sun fi shi ilimi, sun ninka shi. Ba ya da mun ya kawo wanda wata kadiya sai mu ce ya kawo dalili. Ba an ba shi wannan dama. Mutumin da ma Kur'ani ma bai iya karantawa gashi a hannun shi, ya kare yana karantawa malaman da ba su riƙe da Kur'ani suna mai gyara.
To amma kuma ana ganin shi wannan malami da ke abin nan haka a Tafa a jihar nan jihar Neja yana karanto ayoyi kuma yana janyo hadisai.
Waɗanda ba malamai ba za su ɗauke shi malami, amma a wurin malamai ba malami ba ne. Domin abubuwa da yake yawan kurakurai, ayoyin da fassarar hadisan da yake kawo ba mahallin su ba ne, kurakurai.
To amma Darakta Janar, kamar ba ku ganin lokaci yayi da ya kamata hukumomi ku ƙara ɗamara na wato tantance malinta ba sai an kai ga irin wannan ba misali? Ana ganin wasu za su zarge ku cewa kamar hukumomi sun ɗan yi bacci haka har aka samu wannan ɗin ma.
Eh, insha Allah za mu ɗauki da sauran jihohi Za su yi ɗauki irin matakan da muke ɗauka a Niger, da an samu sauƙi. Ai kowane jiha akwai agency na addini, ma'aikatan addinai, in ba ministry ba akwai agency irin wannan. Kowane jiha, ko kwanaki mun yi meeting, mun yi conference a Kaduna. To da za su lura da masu da'awa irin masu wa'azi a masallatai da cocina, a duba yan majalisai na koyarwa da abubuwan nan, da an rage irin wannan aƙidu sosai daga cikin al'umma. Da zarar an hangi haka, sai a ɗauki wannan, a ɗauki mataki a dakale abin. Dakale abin shi yaɗuwa wannan aƙida shine a dakatar da mai wa'azin. Domin dakatar da mai wa'azi wanda ba laifi ba ne. In dai matuƙa ya saki hanya, zai kai al'umma cikin bata, zai jawo fitina a ƙasa. Don sai an zauna a lafiya ake bautawa Allah.
Tun da Najeriya haka ta ba da dama ga 'yancin kowa ya addini haka, wasu ba za su ga cewa kamar kun tauye masa haƙƙinsa ba a matsayin shi na mutum.
Najeriya zai ba da dama a tada hankali? Ai daman ake amfani da shi Muhammadu Yusuf ya tada hankali, aka yi ta har yanzu bala'in ba ta ciki ba. Irin wannan daman aka bayar. Har aka kai ga Boko Haram suka kasaita, suka bunkasa, suka kwazo daga ba suka kwashi makami. Waɗanda idan mai da'awa na muku kallon ku ba musulmi ba ne, to shirin da yake yi a ƙasa jira yake yi ya yi ƙarfi ya ɗauki makami. Duk ya hallaka ko yana ganin jihadi ya yi. Ya rage arna makiyan Allah daga doron ƙasa. To saboda haka wannan damar da aka bayar, in aka yi magana a je kotu, alƙalai su goyi ba su, irin wannan abubuwa shi suka kai ga Boko Haram ta kasaita. Har aka zo aka zubar da jinin bayan Allah shekaru nawa kenan, kusa 20, sama da 20 ana fama.
Saboda haka za ku buƙaci tallafin alƙalai da lauyoyi a wannan bigiri.
To mu dai a ɓangare da ya shafe mu, mu dai mun yi namu. Alƙalai su kuma su duba su kare al'umma, su bari kada a ceci rayukan mutane, domin sai an rayu ake bin doka.
Shi yanzu wannan malami da ke yada akidu irin na Boko Haram da ake zargi yana ina ne? Ya ci kun sake shi koko dai yana hannun hukuma?
A'a, ba mu kai shi hukuma ba. Dama mun ce a yi bincike. Hukumomi su zai su yi bincike, su kara bincike, sun fi mu kwarewa a bincike, 'yan sanda da DSS. Report ɗin da suka kawo ma gwamnati ita ce za a yi amfani da shi. In ma shi zai nuna za a buɗe makarantar a ci gaba da activities a ciki, shi kuma mai wa'azin za a sake shi, hukuma ce za ta dubo after binciken su za su ba da report.
Alhaji Umar Faruk Abdullahi, Director General na ma'aikatar kula da harkokin addini ta jihar Niger.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. في المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. A ‘yan uwa, jinjina ga gwamnatin jihar Niger da kuma kira ga sauran gwamnatoci na sauran jihohi da su ɗauki irin wannan matakai da gwamnatin jihar Niger ta ɗauka. Hakika wannan bawan Allah da muka saurare shi ya burge ni matuƙar burgewa, sannan kuma ya san illar fitinan da muka shiga wanda har yanzu ban fita daga radadinsa ba. Wannan maganan da bawan Allah nan ya faɗa A to Z, wannan shine aikin hankali. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku guji fa fitinan da idan ta tashi ba za ta tsaya a iyakan wanda suka taya ba. Kuma barin wayannan abubuwan shi ya jawo mana duk bala'in addini a ƙasar nan. Sai ka rasa idan mutum yana magana wai a wani addini yake magana. Shin a addinin da Annabi Muhammadu ya zo da shi yake magana nan, ko kuma wace addini? Addinin Musulunci, addinin tausayi, addinin jin kai, addinin haɗin kai, addinin tausasawa, wannan ake magana ko kuma wani addini ake magana? Kuma alhamdulillahi Abu na biyu wanda al'umma za su gane, duk wannan fitina da masifa, wannan sinanniyar ƙungiya Izala ita ta kawo mana. Allah ya sine musu albarka. Ba mu yafe ba kuma sai mun saya a gaban Allah da ku. Duk fitinan nan da tun asibahin farko da shugabanni sun ɗauki mataki akan irin su Sheikh Abubakar Gumi da irin su Sama'ila Idris. Da aka zo kuma sakiya, da an zo mataki ma an ɗauki mataki akan irin su Jafar da irin su Albani. To Boko Haram ba za ta samu gurin zama ba, Muhammad Yusuf da su Shekau da ba su samu gurin zama ba, balle har su zo su kawo fitinan yaki. To saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa mumini ba zai yadda a sare shi a rami ɗaya so biyu ba. Tun a zamanin su Gumi an sa an kakkashe mutane, an yayyanka mutane. Saboda me? Gwamnati kuma a lokacin tana gani ita tana da dama, tana da kusanci, saboda tana so ta raba kan al'umma ta samu biyan bukatansa. Gwamnati ta ɗaurewa Sheikh Abubakar Gumi, suka yi duk abin da suke so. Aka kafurta al'umma, aka raba kan al'umma, aka shirkantar da al'umma. Daga baya sun tafi, almajiransu suka zo, irin su Jafar, irin su Albani, babu irin kalman ta'addancin da ba su faɗa ba a kasan nan. Amma SS suna nan, DSS suna nan, 'yan sanda suna nan, shugabanni suna nan, gwamnoni suna nan, sarakuna suna nan, shugaban kasa yana nan, ba matakin da aka ɗauka. Haka suka kafarta duk al'umman musulmai. Hatta da ambato sun ce suka baiwa almajiransu dama su tara makamai. Da faɗin Jafar, sai mun kashe, sai mun yanka, sai mun ɗana bama-bamai, sai mun harba alburshai, ba abin da aka yi masa. Albani da sa lokaci by year 2000 kaza za mu yi launching jihadi. Kasan nan sai ka ce ba mu da security, sai ka ce ba mu da shugabanni. Kuma duk abin da suka faɗa, Boko Haram Muhammad Yusuf almajirinsu ya zo ya ɗabbaka shi. So, addinin musulunci ba addinin ta'addanci ba ne, ba addinin zagi ba ne, ba addinin cin mutunci ba ne, ba addinin kafurtawa ba ne. Addini ne na haɗin kai, addini ne na nasiha, addinu nasihatu. Allah yana cewa, udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Wannan shine fa addinin musulunci. Manzo Allah ya ce addinin nasihatu. Addini nasiha ce ga littafin Allah, ga sunnoninsa. Kai da kake kafirta musulmai, kai da kake bidiyantar da su, kai da kake shirkantar da su, kai da kake zagin su da cin mutuncin su, kai ma kuma baka san makomarka ba. Jama'a musulmi, addinin da Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraku, wannan addinin ‘yan izala suka ce ba ruwansu da wannan aya, wahabiyawa suka ce ba ruwansu da wannan aya, suka sa kafa suka yi short da wannan ayan nassin Qur'ani. Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kafin bayyanan izala, kafin bayyanan wahabiyawa, kafin bayyanan almajiran Ibnu Taymiyya a ƙasar nan, muna kan wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Muna kan wannan aya. Dukkaninmu kasan nan gaba ɗaya masallatanmu ɗaya ne. Ba masallacin wane, ba masallacin wane. Gaba ɗaya masallaci ɗaya muke sallah. Kowaye in ya wuce za mu bi shi sallah. Azuminmu, zakanmu, hajjinmu duk guda ɗaya, sunanmu, aurenmu duk guda ɗaya kafin izala ta bayyana. Amma wayannan sinannu tun da suka bayyana suka ci ba za a bi wane sallah ba, ba za a ci yankan wane ba, ba za a yi kaza ba, ba za a yi kaza ba. Aka zo aka farraka kan musulmai, wanda Allah ya ce a'a, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi kamu da igiyar Ubangiji guda ɗaya mai ƙarfi, hablul matin, wala tafarraqu, kada ku rarrabu. Suka ce wa Allah, kai ma baka san gyara ba.
Suka ce wa Allah ka riƙe ayanka, mu ba mu yadda da wannan ba. Ayan addinin da yake gaya wa Fir'auna wanda ya fi kowa kafirci, wanda ya fi kowa mushirikanci, wanda ya fi kowa ta'addanci, yake ya cewa izhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Wannan shine addinin musulunci ba. Wannan shine addinin musulunci ba. Ba wai musulmi dan uwanka ba fa. Shine wani bawan Allah yake cewa in dai fir'aunan da ya ce ana rabbukumul a'la, Allah ya ce a gaya masa qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. To yaya musulmi da yake cewa subhana rabbiyal a'la, shi kuma wani kalma zaka gaya masa? Amma wannan usulubi na wannan da'awa tunda izala ta zo suka wargaza shi, suka rugurguza shi. Suka zama to mai kaushin hankali tashi, kuma ka ce su suka halicci Allah ma. Allah ma bai san komai ba, su suka sani. Manzon da aka aiko ma shi ma bai iya ba, su suka sani. Allah yana cewa Muhammadu Rasulullahi walau kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min khawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Wannan fa shine addinin musulunci. Ya Rasulullahi walau kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik, da ka zamanto mai kaushin hali, mai tirsasawa, mai zagi da cin mutunci, mai sanantawa, lan faddu min hawlik, da dus al'umma, duk mutane da sun gudu tare da kai, duk mutane da sun barka. Amma Allah ya ce fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Malamai suka ce walau kunta fazzan galizan, walau kunta nabiyyan mursalan, ko da ka zamanto annabi abin aikowa, inda kana da wani kaushin hali da mutane za su wase su barka. Ko da ka zamanto afdalul khalqi, inda ka zamanto mai sanantawa da mutane sun wase sun barka. Shine fa ma'anansa walau kunta fazzan galizal qalbi ya rasulullahi, ko da kai ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shugaban annabawa, shugaban halittu, ko da ka zamanto kai ne annabi manzo abin aikowa, inda kana da kaushin hali da al'umma mutane sun wase sun barka. Amma kai ka zamanto mai tausayi, mai jin kai, bil mu'minina ra'ufur rahim, mai cewa Allahumma ikfir liqaumi fa innahum la ya'lamuna. To kai awa kake? Ka zo ka sananta, ka zo ka kafirta mutane, ka zo ka mushrikantar da mutane, ka zo to addini naka ne ko na babanka? Saboda haka addinin da Allah subhanahu wa ta'ala yana yabon sahabban manzon Allah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallazina ma'ahu ashudda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Wannan shine fa addinin musulunci. Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallazina ma'ahu, wanda suke tare da shi, ashudda'u 'alal kuffari, su masu sanantawa kafirai ne, ruhama'u bainahum, su masu tausayin juna ne, su masu jin kan juna ne, su masu taimakon juna ne, su masu son juna ne. Amma tunda aka yi izala, tunda aka yi wahabiyawa, tunda aka yi wayannan sinannu la'anannu marar albarka, jikokin Zulhuwaisara, su sun fi dangantuwa da kafirai, sun fi son kafirai akan musulmai.
Sun fi dangana kansu da kafirai akan musulmai. Saboda haka wannan wace irin addini ne? Eh? Saboda haka ba addini musulunci suke ba. Kuma manzo Allah ya zo ya gaya mana dama za su bayyana. Manzo Allah ya ce, man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a biha ala ahli. Duk mutumin da ya ce wa dan uwansa kafiri, wannan kalman manzo Allah ya ce ba za ta faɗi banza ba. Man qala li akhihi ya kafir faqad ba'a bi ahadihima, dole ne ɗayan su sai ya kafirta. Kalman ba za ta faɗi banza ba. Yaro na ni ban taba sa sauransa na yi masa magana ba, saboda ni ina kallon masa kallon mahaukaci ne. Shi da irin su Idris Abdul Aziz duk tafiyan su ɗaya ne. So saboda haka, amma wannan dukkan idan ka koma baya, wai ina ne mafarar? Mafarar ita ce ƙungiyar Izala. In dai ana so a samu zaman lafiya a ƙasa, a duniya, to wallahi tallahi wayannan ƙungiya ta ƴan Izala wallahi sai an shafe ta a ƙasar nan kafin a zauna lafiya, kafin addini ta shiga hayyacinta. Amma in ba haka ba, wa illa fala, wallahi tallahi ba za a taba zaman lafiya ba, sai sun dinga kyankyashe yara sinannu la'anannu irin wayannan. Da zo ina ji Malam Ibrahim Kaduna, yaro nan abin da yake ba daidai ba, amma kuma ya kamata a yi masa adalci, saboda Allah ya ce wala yajimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, kar a dangana masa Boko Haram. Ah, akwai Boko Haram da ya wuce dama. Me mafarar Boko Haram? Kusan abu mana kafin ku yi magana a kanta. Me mafarar Boko Haram? Sun ce su ba su yadda da siyasa ba, jefa kuriya haramun ne, aikin aiki gwamnati haramun ne. Ba shine mafarar ba? Kafin su zo su kashe mutane, da me suka fara? Duk abin da Boko Haram suka fara, Muhammad Yusuf suka fara, shi yanzu da shi ya fara. Da shi ya fara. So saboda haka duk abin da ake magana, menene sabilu salam? Me sabilu salam? Shine wallahi tallahi indai ana so a zauna lafiya a ƙasar nan, billahi la ilaha illa huwa, sai gwamnati ta mai da hankalinta akan malamai. Don wallahi fitinan malami ya fi kowane fitina. Tunda ake a ƙasar nan ba a taba samu fitina mai tada hankali kamar Boko Haram ba. Kafin ita an yi ta mai tasi ne, duk ta malamai ne. Kuma duk wannan sinanniyar ƙungiyar daga ƙarƙashin su abun yake fita duka. Manzo Allah ya sallallahu alaihi wasallam cewa al-muslimu man salima nas. Shi musulmi shine mutane wanda mutane suka kuɓuta min yaddihi wa lisanihi au kama qala. Musulmi shine wanda mutane suka kuɓuta daga sharrin harshensa da na hannunsa. Wannan shine musulmi. Amma musulmi baka da aiki sai zagi, sai cin mutunci, sai kaza, sai kaza. Wani zai iya ya ce to mala ai kuma kuna sanantawa. A'a, mu ramu ko muke yi. Dalili, an yi kawaici bai yi amfani ba. Kuma shari'a ya ba mu dama idan an yi maka abu karama. Mu muna tafiya akan wannan ne. Iyayenmu da shehinanmu sun yi haƙuri shekara 45, an kafirta su, an zage su, an mushrikantar da su, an kashe su, an zage su, an kore su. Duk sun yi haƙuri saboda me? Umarnin Ubangiji. Fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Sai Allah ya ce wala in sabartum fa huwa khairul lisabirina. Sai suka ɗauki wala in sabartum, sai suka yi haƙuri, fa huwa khairul lisabirina. Hakurin su yayi amfani a wani gefe, a wani gefe bai yi amfani ba. Saboda me? Wannan hakurin da suka ɗaukan, sai aka ɗauka mu ba mu da gaskiya kwata-kwata. ‘Yan boko sai suka ɗauke mu mu kafirai ne, mu mushrikai ne. Gashi da muka fito da karatu fili, Yau tun da na fara karatu a shafin Sarki Zaki na Raba Gaddama, ba wani ɗan izalan da ya isa ya tankaro. In ka ce min ni ɗan bidiya ne, ka zo mu sa ka a sikeli, mu kai ka lab a gwada ka gani kai baka yin bidiyan ko baka yi. Yanzu ba gashi nan ba, Kabiru Gombe satin nan aka gan shi a wajen dina, mutumin da ya ce zuwa maulidi haramun ne saboda ana cakuduwa, ana kaza ana kaza, kace kafirci ne, shirka ne. Sannan kuma ka tashi ka je wajen dina. To da Allah, ina aikin hankali? A kai makiyin annabi ne. Sitil shi Ibrahim Kaduna, na ji shi yana cewa ai bai san abin da ake yi ba ne, Kabiru Gombe ya tashi ya tafi. Ka ji dakiki, kai ne dai baka sani ba. Mukaddara da aka bashi invitation card ma, a ce ma an ce masa walima ne, sai ya tashi ya tafi. Ba ya je wajen ba, ya baje tumbinsa ya zauna a dani. Da ya shiga kan bai san, bai dubi yanayin wajen ba. Ai yana shiga da ya ga wannan yanayin gurin sai ya ce a subhanallah, wannan bai dace da malami ba, sai ya fita ya tafi. Amma haka ya baje timbinsa da shi da makaratunsa man Suleiman, suka zauna suka yi hani'an, suka ci suka koshi, har aka ba su dama suka yi karatu a inda za a yi fasikanci, a inda za a yi fajirci. Saboda haka duk wani abu idan muka ɗauka muka sa shi a ma'auni, izala da makariya ce. Kafircin da suka ɗangana wa mutane yana kansu. Saboda haka kira ga abin da kamar misali shi wannan bawan Allah ya faɗa, ya ce su dai suna ɗaukan mataki. Kuma in ban manta ba, Niger shekara 1 ko 2 da ya wuce, akwai wani shaƙiyin malami da ya fito yana zagin su Sayyidina Umaru da Abubakar, ya dakatar da su. An dakatar da shi. Kaga kasa ta zauna lafiya. Yanzu wannan ɗan iskan da ya fara iskanci aka dakatar da shi. Amma da zo na ji kilik na shi yana cewa duk duniya ba wanda ya isa ya hana mu da'awa. Kaji kuma yaranta da hauka ba. Sai ce yanzu Niger ne suka dakatar da mu, saboda haka duk state da muka tafi za mu iya mu sa kyamarar mu mu yi karatu. In muka zo Niger sai mu yi karatun Alkur'ani. To kaga ya rage sauran jihohi. Duk jihan da zai je ya karatu, to yanzu hukumomi na wannan jihan ya rage nasu. Su bari a ci mutuncin Allah da manzansa da bayin Allah, ko kuma su ma su ɗauki mataki a kansa. Da yanzu an ɗauki mataki a irin su Dr. Jaki da wasu yara 'yan iska da Kano da suka fito almajiran su wane da wane. Da wayannan da duk an ɗauki mataki, da yanzu addini sai dai mu zauna mu koyar da alwala da sallah da azumi da zakka da haji. Amma addini musulunci yanzu ya zama to addini na challenging, na zagi, na cin mutunci. To saboda haka abin da kun ga muna yi, wallahi tallahi ba tarbiyar mu ba ne, ba ɗabi'ar mu ba ne, ba halin mu ba ne. Dole ta sa muke yi. Saboda me? Uba bai fi uba ba, uwa ba ta fi uwa ba, malami bai fi malami ba, shehinka bai fi shehina ba. Kuma Allah ya bani dama idan aka yi mun irama, shine fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. In an yi maka karama daidai yadda aka yi maka, inji Allah. Ma'ana in ka zagi shehi na, in zagi naka. In ka zagi malami na, malamin ka bai fi malami na ba. In ka zagi ɗarika na, ɗarika ta tafi ɗarikar ka. Kai ma kana da ɗarika. Kowa na san na kowaye. Kawai ni iya abin da zan yi wa kaina adalci, ba zan yi maka sharri ba, ba zan yi maka kasafi ba. Amma abin da na gani a cikin littafin ku duk sai na gaya wa duniya. Kuma gashi muna gaya wa duniya. An ce Shehu Tijjani ya ga annabi an bashi ɗarika. To ga Ibnu Taymiyya na ce ya ga annabi, sai ya ga annabi ya tambaya ma kafin ya sallaci gawa. Kuma sukan yi karatu ma da manzon Allah. Kuka ce annabi bai san gaibu, ga Ibnu Taymiyya yana cewa yana kallon Lauhul Mahfuz, yana ganin zuciyar mutane. Kuka ce ƴan ɗarika suna da akidan kowa Allah ne. Na ce Ibnu Taymiyya ya riga Shehu Tijjani faɗa wannan, ya riga Shehu Ibrahim In kuka dangana wa Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim wannan akida, to Shehu Ibrahim, Shehu Ibn Taymiyyah sama da shekara 700 aka haife shi, kafin a haife Shehu Tijjani da shekara wajen 500. Ya ce akwai mutum zai yi fana'i ya shiga wani hali ya ce shi Allah ne. Mun kawo littafi, mun kawo babin, mun kawo pejin. Shiru suka yi. To saboda haka a takaitaccen bayani shine wannan ire-irensu in dai ba a so a sake fadawa cikin masifan da aka fita, to sai an ɗauki mataki a irin wayannan bayanan. In son samu ne ma gaba ɗaya a zo a zauna mana. A zo a zauna mana. Manzo Allah ce sibabul muslim fusuqun wa qitaluhu kufrun. Zagin musulmi fasikanci ne, fajirci ne, kashe shi kafirci ne. Amma izala shekara 45 tana zagi, tana kafirtawa. Shugabanni da sarakuna da shugabannin kasa suka yi shuru, suna ma amfani da wannan ɗin don yada manufofinsu na siyasa. Shasa suka yi shuru. In ba haka ba, rigiman da aka yi shekara 45, billahi la ilaha illa huwa, za a warware shi a 24 hours. A 24 hours wallahi tallahi za a warware su. Kawai a kawo shirin raba gardama a sa ka ce min dan bidiya, to kai dan sunna ne. Ka ce ina ɗarika, kai ma kana da ɗarikarka. Ka ce ina maulidi, kai ma kana da irin maulidinka. To kaga rainin hankali ne. Yanzu duk abin da suka haramta shekara 45, yanzu da bakinsu sun zo suna warwarewa. Namu na iyayenmu da shehinanmu shekara 200, 3, 1000 da ya wuce shine gaskiyan. Akan carbi kawai an kafirta al'umma a ƙasar nan. Carbi kawai, ka riƙe carbi. Yanzu gashi da bakinsu sun zo suna warwarewa. Shan rubutu suka kafirta musulmai, suka mushrikantar da musulmai, salaya suka ce kafirci ne, mushrikanci ne. Yanzu duk sun zo suna warwarewa. Wayannan in ka bi su za su kai ka aljanna? Su ma ba su san me suke yi ba. Yanzu jiya nan ma na ga yana trending, Rijiyar Lemo yana cewa riƙe carbi ba haramun ba ne, babu wani magabaci da ya haramta shi, kaza kaza kaza. Bayan shekara 45 tukuna ya gano matsalar carbi. Wannan zai zama malami? Saboda haka a taƙaice, yan uwan musulmai, in dai ana so a yi maganin matsalar addinin musulunci, to irin wayannan sinannun yaran dukka sai an yi maganin su. Saboda haka addini Nigeria ta ba da dama kowa ya yi addininsa, amma bata ba da dama a tayar da fitina a kashe rai ba. Saboda haka duk mutumin da aka ga zai kawo tashin hankali, to da asubahin farko a taka masa birki. Billahi la ilaha illa huwa. Mun gaya wa gwamnati a wancan lokacin, su wayannan Muhammad Yusuf da suka fito Boko Haram, mun nuna musu illar abin, suka yi wasi, suka yi banza. Gashi nan da ta tashi ta ci kowa da kowa, ta ci duk Nigeria, ba inda Boko Haram ba ta shiga ba. Ba mutumin da sharrin bala'in Boko Haram bai shafe shi ba. Amma lokacin aka yi wasi, aka bari. Amma lokacin mun karanta a majalisanmu, mun karanta a wajen maulidojinmu, mun gaya wa gwamnati wa illar wannan abin. Ya za a ce gwamnati kina ji ce mutum zai tara makami, baka kira shi ka zaunar da shi ba? Ya za a ce malami zai ce zai kashe, zai dana bom, zai harbe, baka kira shi ka zauna da shi ba? Yanzu gashi abin da gwamnatin Niger suka yi, kiransa suka yi suka zauna. Aka ce yaya? Ba wani akidan da kai da ce izala ya yarda da izala, amma yanzu su ma din suna kaza suna kaza. Kaga duk wata masifa a cikin izala take fita. Duk inda ka ji za a kashe rai musulmi, to a cikin izala take fita. Har ya kawo magana Muhammad Yusuf, to akwai don Boko Haram da ya wuce wannan? Kuma kai daga jin karatunsa ka san cewa dan ta'adda ne. Saboda haka yan uwa musulmai, duniya ta zo ƙarshe, amma dai irin wannan sakacin da gwamnatocin da suka wuce suka yi, nan gaba idan kuka yi, wallahi tallahi in wata fitinan ta tashi ba za ku iya kare ta ba.
Saboda me? Akwai wuta in ta tashi, akwai lokacin da ruwa kawai jarka ɗaya idan ka zuba ta za ta mutu. Idan ta yi nisa, jarkan ba zai kashe ba, sai dai a zuba drone. Idan ta yi girma, drone ba zai kashe ta ba, sai an kawo tanka. Idan ta yi girma, tankin ba zai iya kashe ba, sai dai in an kawo tanki 100. Idan ta yi girma, tanki 100 ba zai iya kashe, sai an kawo tanki 1000. To da Allah, tun asuba ɗin da bai wuce ruwa jarka ɗaya ba, a zuba mana ta mutu. Yanzu tun a wancan lokacin Muhammad Yusuf, inda an kama Muhammad Yusuf an rufe shi an gama da shi, da dubban mutanen nan za su galabaita. Shine ma'anan. Amma aka bari ana gani ana ji, an san gidansa, an san almajiransa, an san komai. Aka bar fitinan nan ta girma. Kai kafin ma a dawo Muhammad Yusuf din, tun da Jafar da Albani suka fara irin wayannan wa'azozin, da an kama su an rufe bakin su, masifan nan har za su zo su haifi Muhammad Yusuf? Ba za su haifi Muhammad Yusuf ba, balle a haifi Shekau. Amma rashin doka da rashin kulawa da aka bari su Jafar da Albani suka samu ƙarfi, suka yi duk kiraye-kirayen da za su yi, za su tada hankali, aka ba su daman. Wannan daman da aka ba su shine Muhammad Yusuf ya samu dama. Allah yana cewa wala kun fil kisasi hayat ya ulul albab. Wallahi rayuwarku, inji Allah da ya halicce mu, wala kun fil kisasi hayat ya ulul albab, rayuwarku tana cikin kisasi. Inna nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal lamfa bil lamfi wal luzna bil luzni was sinna bis sinni wal juruha qisas. In ka kashe a kashe ka, in ka cire wani kunni a cire naka, in ka cire idon wani a cire naka, in ka cire haƙori wani a cire naka, inji Allah. Wannan shine zaman lafiya. Idan aka ga wani mutum yana ya kawo abin da ya saba addinin musulunci ba yau sama da shekara 1400 da yan kai ba, yanzu duk wannan shekarun ba a san addini ba, sai wani dan iska mai bakin jema shine zai zo ya ce ya san addini. A ce duk shekara 1400 da yan kai ba a san addini ba, sai wani Jafar da sai Albani. A ce duk shekara addini da aka yi shekara 1400 da yan kai ba a san addini ba, sai Muhammad Yusuf da Shekau. A ce duk ana addini sama da shekara 1400 da wani abu ba a san addini ba, sai Abubakar Gumi da ɗan uwansa na Jos. Ya za a mai da addini abun wasa? To kafin a haife su ina suka su arna ake? Da kuma aka haife su a ina suka samu addini? A hannun baki manzo Allah suka je suka karɓa suka sake dawowa? Ko wajen Allah suka je suka karbo suka dawo suka fi na sauran malaman da suka jera, wanda ba dan malaman na ba da su ma kafirai ne, su ma mushrikai ne. Saboda haka ya ulul albab, ya kuma su kaifin hankali, addini ba abun wasa ba ne, addini ba yau aka fara ba, ba jiya aka fara ba. Saboda haka ya ɗan uwa musulmai, kuma addini nan ita ce makomar mu. In muna so mu koma kitabu wa sunna, to duk abin da muke buƙata a cikin kitabu wa sunna za muke da shi. Mutum saboda rashin kunya zai zo ya ce maka kitabu wa sunna, Allah ya ce maka wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ce kai ba ruwanka. Allah ya ce wa kulu mimma zukira smullahi bi wa kulu mimma zukira smullahi bi in kuntum bi ayatihi mu'minuna. Wa kulu mimma zukira smullahi, ku ci abin da duk aka ambaci sunan Allah. In kuntum bi ayatihi mu'min, kuka suka ce ba su yadda ba. Allah ya ce la taqul liman yulqa salama lasta mu'mina tabdaguna aradal hayatid dunya. Duk mutumin da ka gani kai masa sallama, kar ku cewa mutumin da yayi muku sallama ba musulmi, a'a, in dai mutum ya ce salamu alaikum ku amshi sallamansa. Suka ce ba ruwansu, sai ƴan uwansu ba za su yi maka sallama ba. Allah ya ce in ka ga musulmi dan uwanka kai masa sallama, in musulmi dan uwanka ya yanka kaci, ku haɗa kai. Ƴan izala da salafa suka ce duk ayoyin na ba ruwansu, sun yi jifa da shi. To ina musulunci a wajensu? Ina kitabu wa sunna? Manzo Allah yana cewa ayyu anta mai manzo ayyu islamu afdalu. Manzo Allah ya ce tud'imu ta'ama wa tuqri'u salama ala man arrafta wa man lam ta'rif. Ku ciyar da abinci da kuma daidaita sallama da wanda ka san shi da wanda baka san shi ba.
Manzala ce kuma sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Ku yi sallah a baya wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Ko da mazinaci ne ko da meye ne duk an faɗa. Amma ɗan uwanka musulmi la ilaha illallah kace ba za ka bi shi sallah ba, kace ba za ka ci yankansa ba, kace ba za ka auri yarsa ba, kace ba za ka yi masa sallah ba. To dama me yanzu me ya rage? Kashe shi ya rage. Sa duk wannan fitinan daga izala take, duk wannan fitinan ɗan izala ne. Su suka faro. Wanda kace ba za ka ci yankansa ba dawa me kana jira ne ka kashe shi. Wanda kace ba za ka karɓi sallamansa kana jira ne ka kashe shi. Wanda kace masa kafiri ya ka riga ka kashe shi. Jira kake ka samu dama ka yayyanka shi. Saboda haka yan uwa musulmi, kuna gani dai duniya dai yanzu mai hankali ya rage maka. Wani hanya za inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafuran fariqan fil jannati wa fariqan fis sa'ir. Ya rage wa mutum zabi tun yanzu ina ya kamata ka bi. Wayannan yan iska sinannu da anannu marasa albarka wanda tun farko suka yi baram-baram da iyayensu, suka mayar wa iyayensu nononsu da ragon da aka yanka musu, iyayensu suka tsine musu, suka fita suka bar gidajen iyayensu. Wannan shine mafarar addinin fa. Su zaka bi ko wanda suka bi iyayensu da malamansu da shehinansu ba su kafirta kowa ba, suna sun yarda da kowa, suna zumunci. Allah ya ce a hada kai, sun hada kai. Allah ya ce ai wa kowa sallama, suna yi wa kowa sallama. Allah ya ce ku ci abin da aka ce bismillah, suna ci. Su ne musulman. Wanne ne? Fa ayyul fariqaini bil amn in kuntum ta'lamun. Fa ayyul fariqaini ahqqu bil amn in kuntum ta'lamun. Alhamdulillah wa kafa billahi shahidan. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.